Bayanai daga jihar Kaduna sun ce an yi jana'izar masu bikin Maulidi aƙalla su 40 da suka rasu da yammacin ranar Lahadi sakamakon wani haɗari inda wata babbar motar kaya ta murƙushe wata motar J5 ɗauke da mutum fiye da 70. Wani wanda ya kasance ɗaya daga cikin masu shirya Maulidin ya shaidawa manema labarai cewa daga garin Kwandari za su je Saminaka, a daidai Lere kan kwana wata babbar mota ta murƙushe motarsu, inda rahotanni suka ce wani mai babur ne ya gifta wa direban babbar motar, inda shi kuma direban babbar motar ya yi yunƙurin kauce masa, abin da ya sa ya murƙushe motar masu maulidin. Bayanan sun ce aƙalla mutum 30 ne suke kwance a asibiti inda suke samun kulawar likitoci. Wani wanda shine mutumin da ya ɗauki alƙaluman bayanan haɗarin ya ce waɗanda suka mutu su 40 ne, mata guda 19 da ƙananan yara guda 10, da sauran mutane musamman tsofaffi kusan 11, sai kuma masu rauni fiye da 30. Sun tashi ne daga garin Kwandare kan hanyarsu ta zuwa Saminaka, da isar su garin Lere kawai sai wata tirela ta murƙushe su, in ji shaidan. Kazalika bayanan sun ƙara da cewa motar bas ɗin wacce ta ɗauki masu maulidin ta ɗauki mutanen ne fiye da kima. Kawo yanzu dai sama da mutum 1,470 ne suka mutu a zangon farko na wannan shekara sakamakon hatsari a kan titunan Najeriya, a cewar alƙaluman hukumomi. Hakan ya nuna cewa mutane 16 ne suke mutuwa a kowace rana sanadiyar haɗarin mota. Gwamnatin tarayya dai ta ayyana ranar Litinin a matsayin ranar hutu domin bikin Maulidi na wannan shekara na tunawa da ranar da aka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.